Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada Zaria, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، وقدر قوتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير الخلق محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Wanda idan ban manta ba, har yanzu dai muna nan amsa tambayan hadisin nan na abi wa abi kafin nar, wanda mun yi sati 2 muna amsa wannan tambaya, muna kan amsa wannan tambaya. Yau kuma sati na uku kenan, kuma dai a yau za mu ci gaba da amsa wannan tambaya akan wannan hadisi, wanda a baya mun ji cewa magabatan malamai sun kashi kashi uku akan irin waɗannan maganganu. Muka ji cewa akwai malaman da su sun inganta hadisin da yake nuna cewa iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam finna, hadisin Abu Abi Kafinna, sun inganta hadisin nan, suna nuna cewa ingancin hadisin. Muka faɗa wa'annan malamai, kuma muka faɗa raddin da aka musu, irin su Sheikh Malam Jalal, irin Malam Muhammad Ahmad Muhammad Tayyib. Muka ji wannan malami da raddin da ya akan duk wa'annan wa'anda suka inganta wannan hadisi na hadisin Abu Abi Kafinna. Sannan kuma bayan haka muka ji malamai na biyu su ne waɗanda su ko tambaya ka musu akan wayya iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata suke ko suna aljanna, su ba wansu ba za su ce kuma akai ba, sai dai su ce maka Allahu a'lamu bi hali abuhi. Allah subhanahu wataala ko ya san inda iyayen manzon Allah suke, suna cikin wuta ne ko suna cikin aljanna, Allahu a'lam. Su ne malamai na biyu kenan. Su kuma malamai na uku su ne waɗanda kata'an suna da hujjojinsu da suke nuna cewa iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin aljanna, hujjojin da suka zo da shi za su na iya fa manzon Allah suna wuta, sun kuɓuta daga wuta.
Muka ji cewa wa alal ijaz qad jazama kasirun min ahli al-ilm bi najatihima. Kai mafi yawa ma, ba wai kaɗan ba, mafi yawan malamai da zaka tuntuɓa zaka ji cewa sun tafi akan bi najatihima, tsiran iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sun tsira daga wuta, sun tafi akan haka. Akwai malaman da suka tafi akan haka da yawa. Wasa'ir usuli, ba ma iyayen manzon Allah ba, wasa'ir usuli sallallahu alaihi wasallam da sauran asalin manzon Allah, kaga nasubansa da danganansa kenan. To irin wannan akwai su waɗanda sun yarda da iyayen manzon Allah fa suna cikin aljanna da tsiransu bin najati ma. Akwai malaman da suka yarda da haka. Iddatil asba, da wasu daliloli masu zuwa a nan gaba. To da wayannan daliloli da muka ji da dalilai ɗin da aka ce sun zazzo don nuna cewa iyayen manzon Allah bin najati ma ɗin sun tsira, shine malam ce ula, na farko shine laisa hazal hadis aw ghayruhu sabih fi dukhul walidayhi nabi sallallahu alaihi wasallam nar, وذلك لأن العرب تطلق لفظ الأب على الأب الحقيقي ومن يقوم بالتربية، فاستعمال الأبوين من غير ولادة الحقيقة مجاز صحيح في لسان العرب. Wannan ya ce na farko shine wannan hadisin da wani dai irin waɗannan hadisai, hadisi ne wanda ba sarihi ba ne. Wannan hadisi sarihi ne na cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin wuta. Nan hadisin sarihi ne. Wazalika bi anna al-araba tatlaqu lafz al-abi ala abu al-haqiqi. Domin dai mun san Laraba suna furta lafazin baba, misali baba na ƙiƙa, su ce mishi baba. Ko ba ma babanka na ƙiƙa ba, wanda ya ɗau tarbiyanka, Larabawa suna ce mishi baba, nan ba laifi. To har abuwai ni ma wanda mun dai san abuwai ana ce ma iyaye na ƙiƙa ne ko, to abuwai za ka iya faɗan shi ga iyaye kuma ba na ƙiƙa ba, waɗanda su suka haife ka, za ka iya cewa kuma ga wanda ba shi ya haife ka ba, mu duk sawa'un yayi, ba laifi, don Larabawa sukan yaka. Kama da a fi kitab fi riyad tafsir li Maulana Sheikh Ibrahim Inyas أن العرب تجعل الأم أبا والخالة أما، ومنه قوله تعالى: ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا، يعني أباه وخالته، وكانت أمه قد ماتت. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa Allah subhanahu wa ta'ala, malam ya ce sannan kuma irin hakan mutum ba mahaifinka na hakika ba, ba iyayenka ma kwata-kwata kuma za ka iya cewa iyayena, kamar yadda ya zo a cikin littafin Giya da Tafsir na Sheikh Ibrahim Inyas, cewa su Larabawa sukan sanya baba, amin mutum sai su ce mishi baba. Khala, me ake nufi da khala? Yan uwar mafiya kenan ko? To su sukan ce mata mama, kuma duk ba laifi. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wa rafa abuwahi alal arshi wa khawwu lahu sujjada. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iyayen Annabi Yusuf suka je gun Annabi Yusuf suka mai sujjada nuna girmamawa. To anan Allah ya ce iyaye. Mun dai san mahaifin shi na hakika, amma ai kuma ba mahaifiyar shi bace ta hakika ba. Don mahaifiyar shi mun san ne ta rasu, ta rasu mahaifiyar Annabi Yusuf, wa kana ummu qad mat. To amma Allah ya ce iyaye, kai ka ce baba mutum ne na hakika da mama mutum na hakika, amma ba mashi bace ta hakika ba. Kaga hakan za ka iya faɗa, ba laifi kenan ma. To wa qala ta'ala aidan fi kayat Yusuf alaihi salam: wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, wa kana Ishaq jadduhu wa Ibrahim jadd abihi. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa har yau dai a cikin halce ko dai misaga dai faɗin Annabi Yusuf da ya ce ni dai fa na bi addinin babana Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, Annabi Ishaq. Wanda dai kowa ya san Annabi Ismail kakan Annabi Ismail, kakan Annabi Yusuf ne. Shi kuma Annabi Ibrahim kakan ma baban shi ne fa, kakan baban shi, amma dukan su kawai ya haɗe ya ce iyayen shi. Ka ce ka sha baban shi da maman shi, amma kaga nan dukan su kakannin Annabi Yusuf ne. Akwai wani kakan baban shi, akwai kuma kakan shi, duka ya ce iyayen shi. Kaga ko za ka iya cewa wannan kuma ba laifi kenan. Kadhalika al-murad fi qawlihi ta'ala kama akhraja abuwakum min al-jannati yanzau anhuma libasuhuma liyariyahuma sawatihima. Cewa wannan shine dai abin da ake nufi da ayan da ta zo a cikin Alƙur'ani, inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce ya bani Adam la yaftinannakum shaitan, ta ku bani Adama kan ku bari shaitan ya fitine ku kamar yanda ya fitine iyayenku ya sa aka fitar da su daga aljanna, kuma aka cire musu rigansu na aljanna da wandonsu na aljanna. Ya rihu masu atihima, kaga duk shaitan ya ja musu haka. To a nan babanka da mamanka ne, ko kakan babanka ne da kakan mamanka? Kaga wannan kakan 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 kakan, baka ma san adadin shekarunka yanzu zuwa ga kuma ka ce za ka irga shekarun da ke tsakani har zuwa ga shi Annabi Adam da Hawwa'u ba. To su ai Allah yake nufi, masu Allah ya ce kai iyayenku. Kaga ko kakan kakan kama da kakan kakan mahaifiyarka za ka iya ce musu me iyayenka, duk ba laifi. Larabawa sukan yi haka, suna ma yin haka, duk in kai wannan ba za a ce ka yi laifi ba. To wannan shine hujja da dalili na farko da yake nuna mana cewa ko Larabawa sukan ce ma ammi ma baba, hala ƴar uwan mahaifiyar su ce mata mama, duk kuma in kaya ka ba laifi, ko Hausa kaya ka ba laifi, ko a ina kai irin wannan ba a ce ka yi laifi ba. Hujja na farko kenan. Malam ya ce saniyan, hujja na biyu shine ma zahaba ilaihi jamhur min ahli sunna min kauni ahli fatarati allazina lam yub'asu Allahu ta'ala lahum rasulan ghayra al-mukallafin liqawlihi ta'ala wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasula. Cewa hujja da dalili na biyu shine abin da manyan manyan malamai suka tafi akan shi, cewa daga cikin malaman sunna daga kasancewan yan ahli fatara su ne suwa, su ne wa'anda Allah subhanahu wata'ala bai aiko musu da manzo ba. Kawo ko ibada bai zama mukallaf a gare su ba. Yanzu a ce domin san dai yawo alal misali yanzu ibada ba ta zamo cewa wajibi a gare shi ba, domin bai kai manzalin da za ta zama wajibi gare shi ba. To kaga in ya kai wannan manzalin sai a ce ibada ta zama mukallaf a gare shi, wajibi ne fa a gare shi. In bai ba yana da laifi, zai shiga cikin tsohon wanda za a fara samun zunubi. To su ƴan alifatarati yanzu ko mutum ya kai manzalin da ibada ta wajaba gare shi, to amma bai san me zai yi ba, kuma an aiko mishi da mutum zai faɗa mishi za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. A'a, kaga duk manzalin da ya kai ba ibada ba ta zama mukallafa a gare shi ba, tunda bai san ta ba, bai san ya za a yi ta ba. Daga yan alifatarati su ma ɗin ibada ba ta zama mukallaf a gare su ba, cewa wajibi ne a gare su, in ba su yi ba suna da zunubi. To ba wannan wajibi a gare su tunda su ba su san abin yadda za a yi ba, tunda su ba a aiko musu da manzo ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'asa rasula. Ba mu zamo masu azabtar da mutane ba ko mu ma wasu azaba har sai mun aiko musu da manzo. Shine dama sharaɗin azaba. Sai yanzu ɗan alifata ta Allah ya aiko musu da manzo, bai aiko musu ba, kawo ko azaba to ba gare su ba. Dama ai sharaɗin azaba kenan aiko da manzo, to su ba aiko musu ba. Ka gani aya ta bayyana take nuna mana haka. Malam ya ce to dai kawai wal ma'lum anna ahlul makkata lam yursilillahu ta'ala ilaihim rasulan li qawlihi ta'ala litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Cewa abu dai wanda kowa ya san dai su 'yan garin Makka Allah bai aiko musu da wani manzo ba, manzon Allah ne kawai ya zo musu. Domin san akwai annabawa da yawa wanda Allah subhanahu wataala faɗe su alƙur'ani yana nuna cewa annabi wani mun aiko shi gari kaza, wani annabi wani mun aiko shi gari kaza.
Da akwai inda muka ji Allah subhanahu wataala ya faɗa wai mun aiko wani annabi zuwa ga garin Makka? Ina aka faɗa ka Alƙur'ani? Babu. Ko inda aka ce wai Allah ya aiko da wani annabi zuwa ga garin Makka? Sai manzon Allah ne dai ya zo musu. To saboda haka ba wanda ya zo musu kafin manzon Allah. Saboda haka ko azaba ta wajen ba zai zo tun da ba a zo an faɗa musu ibada ba su tanta ba. Saboda haka azaba ta wajen ba zai su ba. Saboda abin da muka ji Allah subhanahu wataala ya ce ya Rasulullahi mun aiko ka ne tun zai ga qauman, dan ka zo kan ma wasu mutane gargaɗi, wa'anda wa'annan mutanen da zaka ma gargaɗi su sun kasance ba aiko musu da wani manzo ba. Na Rasulullahi ba wani wanda ya zo musu, domin su fahim gafilun. Dan aka ce gafil me ake nufi? Marabkani akan wani abu. Yanzu baka san ibada ba, ba za a ce maka gafilin alal ibad ba. Ka zama marabkani akan ibada, baka san komai ba akan ibada ba. To saboda haka to su Allah ya ce to su fam gafilin su ba su san komai akan ibada ba. Su ne yan ahlul fatagati, su ne yan garin Makka kenan, su Allah yake nufi. Kuma wa qala ta'ala aidan litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yatazakkarun. Allah ce ya Rasulullahi za mu aiko ka ne ga mutanen da su ba aiko musu da wani manzo ba kafin kai ya Rasulullahi ba. Allah ya ce su tsarsa a zuciyarsu, sa a ransu, watakila a zuciyarsu sa watakila za su bi ka. Saboda rashin aiko musu da manzon nan da aka yi, tana a ce ai irin jarabawan da ya zo musu annabi wani ya zo musu sun ga musu bishi ba kaza, to duk ba su ga wannan ba. Allah ya ce to kaga sai su ɗarsa a ransu watakila sa bi ka. Ya Allah subhanahu wa ta'ala faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama na cewa fa kana da'awat kulli nabiyyin khassa li qaumihi wa man ba'atha fihim. Saboda haka lam yursilillahu ta'ala ila ahli Makka rasulan qabla bi'isatihi sallallahu alaihi wasallam. Su wato saboda haka ya zama na da'awan kowane annabi a keɓanta take ga mutanen shi da kuma waɗanda za a aiko shi zuwa gare su a keɓance suke. Ba za a aiko wani manzo zuwa ga wasu mutanen da ba shi Allah subhanahu wataala zai aiko shi zuwa ga wannan mutanen ba. Kowane annabi an keɓance mishi garin da za a aiko shi da mutanen da za a aiko shi zuwa gare su. Saboda haka su garin Makka Allah subhanahu wataala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance musu kuma shi ya kawo musu. In ba manzon Allah ba, wai a ce kafin manzon Allah ya zo wani annabi ya zo mutanen garin Makka, ko wani annabin da ya musu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ya zo musu. Kaga wannan shine hujja na uku wani biyu da take nuna mana cewa fa 'yan garin Makka su ba aiko musu da manzo ba. Ba aiko musu da manzo ba, balantana a ce an aiko musu ai su ne suka kibi suka kafirce Allah ya ce su sun yi, kaga ko ba aiko musu ba. Ga ayoyin Alƙur'ani da suke nuna mana haka. Shine hujja na biyu, dalili na biyu kenan. Salisan, na uku shine wagada asaran nabawiyya allati tashiru ila shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li ali baitihi, kama fi hadis Abdullah bin Mas'ud qala qala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sa'altuhuma rabbi fayutini fihima wa inni laqa'imun yawma idhin maqamul mahmud. Rawahu Hakim fi mustadраkihi. To hujja na uku da dalili na uku shine ya zo hadisai sun zo waɗanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto ga iyalan gidan shi. Hadisan nan sun zo kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ni fa ba roƙa Allah akan iyayen nan nawa ba, Allah bai bani ba. Duk abin da na roƙa akan iyayena Allah sai ya bani. In na nemi Allah ya cece su, Allah sai ya ceta. Ya ceta iyayen nan nawa. Ko me na roƙa akan iyayena Allah zai bani. Manzon Allah ya ce domin ni zan tsaya a maqamul mahmud a wannan rana na tashin alkiyama. Roƙa Allah duk abin da na roƙa ko Allah sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda manzon Allah. Rawahu Hakim, Hakim ya rawaito wannan hadisi a cikin Mustadrakihi, littafin sa mai suna Mustadrak.
Ana rawaito wannan hadisi. قال إمام جلال الدين السيوطي في هذا الحديث: يرتجى لهم الخير عند قيامه مقام المحمود، وذلك بأن يشفع لهما. Cewa Imam Jalaluddin Suyuɗi ya ce a wannan hadisi da manzon Allah faɗa ya ce zai tsaya a maqamul Mahmud, kuma duk abin da ya roƙa akan iyayen nashi Allah zai bashi. Ya ce to a dai wannan hadisin ana ƙauna ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa sai sun samu wani alkhairin da wani babban rabo in dai manzon Allah ya tsaya a maqamul Mahmud ɗin nan, to sai sun samu wani ceto fa. Ba manzon Allah ba zai kale su haka ba. Ya ce wa zalika bi an yafi wala umma, in dai manzon Allah ko ya tsaya a maqamul Mahmud, manzon Allah ko kasance ta iyayen shi. Wala shakka fi annahu yuqalu lahu inda qiyamihi zalik, inda qiyamati, inda qiyamihi zalikal maqam saltoda washfa tashaffa, kuma fil hadith sahiha fa idza sa'ala zalika utiyahu. Cewa Malam Sheikh Jalaluddin Suyuɗi ya ce kuma ya san babu kokonto cewa lallai idan manzon Allah ya tsaya a maqamul Mahmud, Allah zai ce ya Rasulullahi, duk ceton da zaka ceta ya Rasulullahi ka ceta, ka ceta wanda zaka ceta, duk wanda ka ga dama ya Rasulullahi ka ceta ya Rasulullahi, kuma mu ceto mun baka ita, washfa ta shafa. Inji Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mishi. Malam Jalaluddin Suyuɗi ya ce to ko wallahi wala shakka fi annahu yuqalu lahu inda qiyamihi maqamul Mahmud saltuda washfa ta shaffa. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ce manzon Allah ka yi nemi ceto kuma za a bashi, kai an ma bashi ko ya ceta. To yanzu a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan muƙami wanda zai ceta, ko kuma a ce manzon Allah zai tsaya muƙamin Mahmud yana ganin iyayen shi ya kale su, kuma in ka san ba zai kale su ba, ya san iyayen shi, to ko sai ya ce ta iyayen shi ba zai kale su ba. Ko kai ne yanzu aka baka cewa kuɗaɗe da yawa, duk wanda kake so ko me kake so an baka, to kawai sai yanzu ka samu wannan kuɗaɗen kawai kana ganin iyayenka kuma sai ka kale su kai ta ba wasu, ga iyayenka nan anan, ka yi kama ka san ba za ka irin wannan shirman ba. To sai ga manzon Allah da ceton Allah ya ba shi kuma sai ya kale iyayen shi ba zai cece su ba. Yasa Sheikh Jalaluddin Suyuɗi ya ce to wa zalika bi an yafi Allah ma, in dai kuma manzon Allah ya ba shi ceton nan, to ku sai ya ce ta iyayen shi ba zai kale su ba. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce cewa manzon Allah ya ce idan ya roƙo wannan sai fa an bashi, an ma bashi, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Rahimallahu ash-sha'ir Badr bin Sidin قال: فيا لها من هدى جوابه في الهدى من ربه سلتنا واشفع لدينا تقبل تنأت ربي بمن هدي شافعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي. Sheikh Badr bin Sidin ya ce ya mamakinta na wani matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau, jawabuhu inda Allah zai amsa mishi fi hudda a darajar da manzon Allah ya take ta me rabbihi, amsan nan da ubangijin shi ne Allah zai ce mishi sal to da ya Rasulullahi, tambaya za a baka, kai ya Rasulullahi amma baka washfa ka nemi ceto ladaina ga yam tukubalu za a baka ya Rasulullahi. A ce a wannan lokacin manzon Allah kuma kawai sai ya kala iyayen shi, har manzon Allah ba zai yi haka ba, sai ya ce ta iyayen shi. Wa an Abdurrahman bin Abi Rafi anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala li Umm Hani bint Abi Talib imali fa inna Muhammad la yughni anki shay. فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته به، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بال أقوام يزعمون أن شفاعتي لا تنال أهل بيتي، فإن شفاعتي تنال هاء وحكم. To malam ya ce an wato daga Abdurrahman dan Abi Rafi To lalle Umar dan Khattab, Sayyidina Umar kenan, Allah kawo mishi yarda, ya ce ma Ummu Hani yar Abi Talib, wannan Sayyidina Aliyu kenan, ya same ta ya ce mata, Sayyidina Umar ya ce ki fa aiki, ki dage da yin aiki, domin fa kin san manzon Allah ba zai isa miki da komai ba, kawai ki ta ibadanki. Sai hakan da ya faɗa mata sai bata ji daɗin haka ba, sai ta faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi gashi ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce wai me yake faruwa da mutane ne? Suna zaton wai cewa wai ceto na ba za ta sami iyalan gidana ba. Manzon Allah ya ce to fa su sani ceto na za ta samu ha'u da hakan, kuma wa'annan ha'u da hakam din ko kuma kabilatani min Yaman min wara'i raml yabrin. Wa'annan ha'u da hakam din wasu kabilu ne a can Yaman suke, kuma suna nan ne a bayan raml yabrin. To manzon Allah ya ce to tona sai ta kai musu. Manzon Allah ya ce su sai na tita, to ina ga iyalan gidana, iyayena, nasabana, dangane na, kuma su sai in kale su. Haka manzon Allah ya ce miki faruwa da mutane ne suke irin faɗan haka. To kuma kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tan shi sai ta sami iyalan gidan shi. Wannan shine hujja na uku da take nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce te iyalan gidan shi da iyayen shi, da hujjoji da muka ji a ƙasa. Shine hujja na uku kenan. Rabi'an, hujja na huɗu daga cikin wa'annan hujjoji da muka ji a tambaya cewa za mu ji su da malamai suke nuna iya manzon Allah sun kuɓuta daga wuta. To na huɗu daga cikinsu shine malamin ce lam yusbita abadan anna ahadin min aba'ihi annahu abadal awsan aw sajada lis-sanam aw abada ghayra Allah, bal warada khilafu zalik fi iddatil riwayat. Cewa na huɗu shine dai malam ya ce to mun dai san bai tabbata ba har abada, kuma ba zai taba tabbata ba wata waya da ta zo take nuna iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mahaifin shi wani ya bauta mu gunki, ko ya ma gunki sujjada, ko ya bauta mu wani Allah. Babu waya nan da ta zo ko ta nuna kata ya manzon Allah sun bauta mu wani Allah. Ta zo ba wannan wayan, ko wai a ce wai ko sun bauta mu wani Allah, akwai wayan nan da ta zo? Babu ita, bata ba ma wayan da ta zo, kuma bai tabbata har abada, kuma ba zai taɓa tabbatan ba a ce za a faɗa ma iyayen manzon Allah haka sai sun bauta mu wani Allah ba. Amma wani hakan ne fa ya faru cewa sun bauta mu Allah ba sun bauta mu wani Allah ba. Wani wancan ne faru fa ya tabbata, wani wancan ne ya tabbata cewa sun bauta mu Allah, sun mutu ne bisa ga imani, ba sun mutu bisa ga bautan wani katon gardin gunki ba. To saboda haka da wasu hujjoji da suka zo suna nuna mana haka, da wasu wayoyi da suka zo haka. Domin ya zo a hadisi manzon Allah ya ce la tasubbu madar fa innahu kana ala din Ibrahim. Manzon Allah ya ce kar ku zagi madar, domin shi ya kasance yana kan addinin Annabi Ibrahim ne, kuma sai ku ce za ku zage shi, to yana fa kan addinin Annabi Ibrahim. Manzon Allah kuma ya ce la tasubbu madar fa innahu qad kana aslama. Manzon Allah ya ce shi kuma madar kar ku ce za, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taba'a kar ku zage shi, saboda me? Saboda shi musulmi ne ma fa, ba ma yana addinin Annabi Ibrahim ba ne, shi ya ma musulunta ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku sha sun bauta mu wani Allah ne ku ce za ku zage su. Manzon Allah ya ce kar ku musu haka, sun bi Allah, sun bi hanya madaidaiciya. Manzon Allah ya ce kar a zage su. Wa an Zuhair qala awwalu ma zakara min Abdul Muttalib bin Hashim ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قريش خرجت فارة من أصحاب الفيل وهو غلام شاب، فقال والله لا أخرج من حرم الله أبتغي العزة في غيره، فجلس عند البيت حتى أهلك الله تبارك وتعالى الفيل وأصحابه. Cewa an waito daga Zuhair ya ce farkon abin da aka ambata aka ji daga Abdulmutallib dan Hashim, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ko, ya ce lalle Qurayshawa lokacin da ashabul fil suka zo, ko ba tsawa zai yi ba dama, Kowa gudu yake yi saboda su, kowa a giwon shi na dum, mutane suna tafiya. To shi kuma sai ya tsaya ina suke na suke so su rushe Ka'aba. To shi kuma in nan gurin fa nan fa ya zo na, shi kuma bai yi tsoro ba kuma bai tashi ya gudu ba, saboda ko sala kadari ko girman giwa yanzu sai bai kuma bai tsaya inda ma za a rushe Ka'aban, a nan ya tsaya shi ya ta ɗafin shi. Nuna shi fa ba zai tashi fa a nan ba, ba zai je ya samu izza ko wani buwaya ko wani ɗaukaka a wani guri ba in dai ba nan ba. Nan ne kawai za ka nemi wani izza da wani tsari da wani kiyayewa, ba zai da wani can wani gari wajen kuɓuta ba, shi nan zai tsaya gurin Ka'aba, nan ake kuɓuta. Har a gaban shi Allah ya halakar da ashabil fil da mutanen daga shi kan shi fil ɗin da kuma mutanen giwan, dukan shi a gabansu, amma kowa ya gudu, shi kuma ya tsaya. To a ce wanda ya san da cewa ba inda za a je a sami izza ko tsari in ba a Ka'aba ba, a ce wai kuma wannan kuma kafiri bisa billahi ma, wanda ya san wannan kuma sai a ce ai kafiri ne, ya kafirci, ina kuma cikin wuta, kai iya billah. Haka kuma za a ce haka mutum da ko ya san haka, kaga yana da hankalin shi kenan, ya san da Ka'aba fa babban abu ne, sai a ce kuma kafiri ne shi. Saboda haka ba a ce shi ma za a zage shi. Saboda wannan ne ma ya ƙoli Sharafuddin Muhammad bin Sa'id Al-Busiri cewa Malam Sharafuddin Muhammad bin Sa'id Al-Busiri ya ce: لم تزل في دمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء، وبدا للوجود منك كريم من كريم آباؤه كرماء كرماء. Yace lam tazal fi dama'ir الكون ya Rasulullahi, baka gushe ba a cikin mahaifan talikai, tukhtaru lakal ummahat wal aba'u, ana zaɓen maka iyaye maza da iyaye mata ya Rasulullahi. Wa ba da lil wujudi minka karim min karimin aba'uhu kurama'u. Manzon Allah cewa ya bayyana ga talikai fa cewa la ya Rasulullahi, kai fa ka fito ne ta gida manya-manya na su ba manya-manya tsarkaka, da kuma kowa ya san aba'uhu iya mazan Allah kurama'u manya ne ba mu kaskanta ba, kowa ya san da wannan ya Rasulullahi. In ji Sheikh Sa'id Al-Busiri ga wa'annan baitoci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yana nuna nasabar manzon Allah ko dukan su kuga ma unne tsarkaka ne su, ba wani abi a tattare da su. Wanda ne a ce wai ai kaza, a'a, to dukan su tsarkaka ne. Saboda ko lillahi alhamd wal minna wassalatu wassalam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wa godiya tabbata ga Allah da yawan da Allah subhanahu wa ta'ala mana a cikin addinin musulunci. Masalati da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka to waɗannan maganganu da muka faffaɗa tun daga farkon tambayan da aka mana akan iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan hadisin Abu Abi Kafin na da maganganun da muka yi, to ba maganan faɗan mu ba ne. Akwai littattafai wayanda a cikin waɗannan littattafan muka samo waɗannan bayanai, ba kawai mun faɗa ba ne kawai saboda son ranmu ba. Mun dai daga cikin maraje ɗin da muka ɗan tsatsakulo waɗannan bayanai, da farko dai akwai Alƙur'an, tunda mun ji ayoyi waɗanda suka zo don nuna cewa kawo da wancan hadisi, to kawo kuwa ayoyin Alƙur'ani muka kafa hujja da su da suka zo. Na biyu kuma akwai tafsir Majma'ul Bayan li Tabrasi, sannan kuma akwai Mafatihul Ghaib li Sheikh Fakhruddin Razi, da kuma tafsir Ruhul Ma'ani li Sayyid Mahmud Afnada Alusi Al-Baghdadi, sannan kuma da tafsir Amsal fi Kitabillahi Munazzal li Sheikh Nasir Mukarram Ash-Shirazi. Ina akwai kuma Jami'ul Bayan fi Tafsirul Qur'an lil Katib Muhammad bin Abdurrahman. Akwai kuma Risalatu Ta'zim wal Minna fi anna Abu Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Janna li Sheikh Jalaluddin Suyuti. Sannan kuma akwai Tashih Tasihul Itiqad fi anna aba annabi sallallahu alaihi wasallam kanu muwahhidin للشيخ المفيد. كتاب المقدس النص الكامل للإنجيل بلغة العربية، الأحد القديم والأحد الجديد. الفيض القدير شرح جامع الصغير للمناوي. Nan kuma akwai Mustadrak li Imam Hakim, akwai kuma fi Nasbir Rayat lizzaila'i, sannan akwai kuma Ajjahu wa Ta'dil li Sheikh Abu Hatim. Duk wa'annan a cikin wa'annan littattafai ne muka tsatsakulo wa'annan bayanai da muka yi, ba faɗa kawai muka yi ba. To saboda haka wa'annan su ne littattafan a taƙaice dai. Saboda haka muna neman a yi mana afuwa kuma a mana adalci akan wannan bayanai da muka faɗa. Domin wa'annan maganganun da muka faɗa ba maganan ba ne, fahimtar magabata ne muka faɗa. Fahimtar magabata ne. To ba kuma muna so mu ji mutuncin masu mutunci ba ne, ba kuma raddi muke so mu yi ga masu fahimta saɓanin namu fahimtan ba. A tunda su sun yarda da kaza, mun yarda da kaza, sai mu ce za mu musu raddi. A'a, mu ba dan haka muka yi ba, ba raddi muke so musu ba. Kuma dai muna girmama manya-manyan malamanmu, magabata malamanmu na sunna, a gurin fito da zaƙulo wa'annan irin mummuna da kuma irin wa'annan raunanan hadisan da suke nuna iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin wuta. Wa iyazu billah, Allah ya kyauta. Musamman Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, karatun da yi a social media. Saboda haka littafin nan da ya rubuta, inda ta fito muna bukatanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wasa biha Ibrahim. Ala bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yan shi, a cikinsu akwai Annabi Yaqub. Shi ma Annabi Yaqub shi ma ya muwa 'ya'yan shi wasiya da haka. Mata abdu na min ba'adi. To ya baniya, Annabi Ibrahim ya ce ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum din, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓan muku addini wanda ya fi. To saboda haka fala tamutunna illa antum muslimun. Ya zama na cewa kar ku bar wannan addinin musulunci har sai in ku mutu kuna kan addinin musulunci. Kar ku bar shi wai sai in za ku mutu ne za ku, in kun fara ganin alamar mutuwa ku bi ta ku kama ta gagamgam har ku mutu akan addinin musulunci. In ji Annabi Ibrahim wasiyyan da mawa 'ya'yan shi kenan. Amma 'ya'yan shi sun ma 'ya'yansu wannan wasiya cewa kar su saki addinin musulunci har su mutu suna kan addinin musulunci. To wawasa ya Ibrahimu anan, wawasa dai wahiya qira'atu Abdullah, kira'an Abdullahi ne da sauran wasu mutane suke karantawa da wawasa da kuma sauran malamai kenan. To kuma sannan waƙara Usman wa ahlul Madina wa Sham wa Nafi wa Ibn Amir wa Ausa wa ghairihim. To shi kuma Malam Usman da mutanen garin Madina da mutanen Sham da Malam Nafi da Malam Ibn Amir, su kuma sun ittifaqi sun karanta wannan wasa ɗin da cewa wa ausa, cewa wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. In ka karanta haka ba laifi, yayi daidai. Ga karanta da wasa yayi, in ka karanta da wa'ausa duk yayi. To bi ma'ana wahid, kuma duka ma'anarsu ma'ana ɗaya ake nufi.
Kawai ka ce a wawasa ana nufin kaza ne, shi kuma wa'ausa ana nufin kaza ne, duk ma'anansu ɗaya, ko dai a rubutu ne da furci ka ga bambanta. Kamar an ce misali shine karamna wa akramna, kaga nan duka ma'anansu ɗaya, fassaransu ɗaya, to me bambanta su? Rubutu sai kuma furci, amma duk ma'ana ɗaya ake nufi. Saboda haka shi ma wasa da wa'ausa duk ma'anansu ɗaya ɗaya, duk yanda kai ba matsala, khalas. To da aka ce wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya, to wannan baniyan nashi da aka ce wai 'ya'yan Annabi Ibrahim, to su 'ya'yan Annabi Ibrahim wahum Isma'il wa Ishaq. Kaga Annabi Isma'il ne da Annabi Ishaq, su ne waɗanda shahararru kenan fa, waɗanda aka fi sanin su kenan. Domin 'ya'yan Annabi Ibrahim ba su yi bane kawai ba fa, ina akwai wasu 'ya'yan da Annabi Ibrahim yake da su. Domin wa kana lahu sittata aulad min imra'atin tusamma Qantur bintu Yaqtan alkan'aniyati. Cewa akwai wata mata da Annabi Ibrahim ya aura, wanda ita wannan matan ana kiranta da cewa Qantur ne, 'ya'yar Yaqtan, kuma ita 'yar garin Kan'an ne. To wannan mata ita ta haifa mu Annabi Ibrahim 'ya'ya shida. Kuma amma ta zawwaja ha ba'da wafati Saratu, ya aure ta ne bayan wafatin Saratu. Domin mun san Saratu akwai kishi, domin ita ce ma ta sa ta nuna cewa ita ba ta yadda ba, ita gwanda a ɗauki Hajara da ita da Annabi Ismail a kai su can wani guri a yi wa musu komai nasu, ita dai a ƙare ta anan ta da kishinta da ita da ɗanta Annabi Ishaq. Saboda haka tana da kishi. Sai bai ƙara aurewa sai can bayan wafatinta, ta ɗan ta yi wafati, sannan sai ya ƙara aure, ya auri wannan mata Kantor ɗin kenan, ya ƙasar Kan'an, sannan ya aure ta. Fawaladat lahu sittata aulad, ita kuma sai ta haifa mishi ‘ya'ya shida. Kun ga mun haɗa fajumlata auladuhu samaniyati, da mun haɗa kaga ga shida ga kuma biyu na Saratu da na Hajara, kaga zai ba mu nawa? Zai ba mu takwas. Dukan an haɗa kenan. Na farko dai gashi an ce Annabi Ishaq, Annabi Ismail, Madiyana, Mada'in, Nahashan, wa Zamran, wa Nashik, wa Shiyok. Kaga ya ba mu nawa? Su takwas kenan. Dukan an haɗa ‘ya'yan Annabi Ibrahim su takwas ne, amma waɗanda suka fi shahara wanda muka fi sani, aka fi sani, su ne Annabi Ismail, Annabi Ishaq. Amma ba su kai ba ne, su takwas ne ‘ya'yan Annabi Ibrahim. To saboda haka wala ma fathul minatu awsa bi hadhihi millatu banihi qila bi kalimati allati hiya qawluhu ta'ala is qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa mata wa lahu 137 sana wa dufina fil ardi al maqdas salawatullahi wa salamuhu alayhi. Cewa Annabi Ibrahim da mutuwa ta zo mishi sai ya tara 'ya'yan nan nashi su duka su takwas, sai musu wasiya da cewa kalmomin nan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mishi, Allah ya ce isqalahu rabbuhu aslim. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, ka miƙa wuya kawai ka bi Allah. Me ya ce? Qala aslamtu li rabbil alamin, ai ni na miƙa wuya ga ubangijin talakai. To su ma ɗan ya nuna musu cewa fa su miƙa wuya su bi Allah kawai. Suka nuna su ma ɗin su miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sun bi Allah. Ya musu wasiya su bi Allah da wannan addini, addinin musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ce su riƙe ta gam, kar su kala addinin musulunci. Mushin da Annabi Ibrahim musu kenan. Wanda kuma Annabi Ibrahim ya yi wafati ne a ƙasar Maƙadas. Annabi Ibrahim kenan. Kuma ya yi wafati ne lokacin da yana da shekara 137. A wannan adadin shekarun Annabi Ibrahim kenan sai wafati. Ya da amincin Allah su tabbata gare shi. Sun ma'asha ibnuhu Ishaq, to bayan wafatinsa sai kuma ɗansa shi ma Annabi Ishaqa Shi ma ya zo. Shi kuma Annabi Isaka ya kasance a lokacin yana da shekara mai aci wasu na sana, yana da shekara 180. Wa mata bil ardil maqadas, shi ma dan da yawa fati ne a ƙasar Maqadas, inda baban shi Annabi Ibrahim ya wafati, shi ma anan Annabi Ishaq ya wafati a ƙasar Maqadas. Wadufina inda abihi Ibrahim, kusa da mahaifin shi Annabi Ibrahim aka binne shi, Al-Khalil, wadaɗin Allah alaihi wassalatu wassalam, cewa tsinin Allah da amincin shi ya tabbata a gare su. Wa man waladahu Rum wa Yunan wal Yunan wal Armal wa man yajri majrahum. Daga cikin 'ya'yan shi kuma Annabi Ishaq akwai Rum, akwai kuma Yunan, akwai Armun, sannan da waɗanda suka biyo irin magudansu, wannan shi ya wannan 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 haka haka har zuwa ga kata. Kaga dai za a ce dai jikokin jikokin Annabi Ishaq da waɗanda suka biyo ta magudansu ta hanyar su kenan. Sun maza Ibnu Yaqub, shi ma ɗan Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, shi ma sai ya zo, shi ma ya rayu. Wanda shi Annabi Yaqub, ƙala Kalbi, malam Kalbi ya ce, lamma da kala Yaqub ila Misra ra'ahum ya'buduna al-awsan wan niran wal baqara fajama auladuhu wa khafa alaihim wa hum 12. Cewa malam Kalbi ya ce yayin da ai Annabi Yaqub yana shiga garin Misra, ai shi da zai ga suna bautan Allah ko he ko sai daga masu bautan wuta, sai masu bautan gunki, sai masu bautan sanuwa, sabilla ya kai sana sai a bauta mata. To kai irin masu bautan wannan bautan wannan, ba dai wanda ya gana bautan Allah. Tun da ya ga haka sai juyo ya tara 'ya'yan shi, ya yi tsoron fa kada 'ya'yan shi su kauce hanya, saboda yadda ya gani kowa kai gunki, wuta, samuwa, meye ke ka. Sai tara 'ya'yan shi saboda yana tsoron fa kan fa su ma ɗin can a kai lokacin da za su kauce hanya, saboda yadda ya ga garin, ɓacin garin ya iya, sai tsoron su masu kuma haka. Kuma 'ya'yan nan nayi su 12 ne. To yawan nan nasu da gan illa za su ya samu wani a ciki da zai iya kauce hanya. Wanda daga cikin waina 'ya'yan Annabi Yaƙub ɗin su 12 ya zo cewa malaman tarihi suka ce akwai Raubil, akwai kuma Shamun, akwai Lawi, akwai Yahuza, akwai Yashbihun, akwai kuma Zabawalun, akwai Zabawalun, akwai Duna, akwai Bakayun, akwai kuma Kuda, akwai Aushiz, akwai Yusuf, akwai Binyaminu. To yannan 12 su ne 'ya'yan Annabi Yaƙub. To su ne sai tsoron kar su koma wancan addini waɗanda waɗannan suke na bautan gunki da bauta ma shanaye da bauta ma wuta. To ina su ne 'ya'yan Annabi Yaƙub su 12. Kaza fil Baidawi, kamar yadda zo shi malam Baidawi ya ce ai faja ma'ahum wa khafa alaihim wa qal ma ta'buduna min ba'di. Cewa malam Baidawi ya ce ai ya taga su ne sai tsoron su kuma wannan addinin su kai sai musu tambaya. Ya ce ah to wai mata abuduna min ba'di, me za ku bauta wa bayan ni? Qalu a na wani ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq. Sai zan shi kwanta ya ji daɗi, dama amsan da yake so ya ji kenan fa. Sai ya ce musu a to me za ku bauta ma bayan ni wafati na haka? Bayan na yi wafati suka ce an bauta ma ubangijin iyayenka Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq. A in dai su za ku bauta ma to ai shi kenan. Dama kansu zai ce za su bauta ma gunki ne ko wuta ko sanuwa, sai ga sun kauce suka ce su fa kaza za su bauta ma, sai bugun shi cika. Dama abin da yake so kenan, sun bauta ma Allah kada su kauce hanya. Wa asha Yaqub alaihi salam 147 sana.
Cewa Annabi Yaqub ya yi wafati, ya yi kasance ya yi rayuwar shi lokaci yana shekara 147 shi ma ɗin. Kuma shi amma shi ya mutu ne a ƙasar, ya yi wafati ne a garin Misra, ba ƙasar Maƙadas ba. Amma shi ma ɗin wa'ausa an yuhmila ila ardil Maqadas wadda fina inda abihi Ishaq wa jadduhu Ibrahim. Cewa shi ma ɗin duk da ya wafati a ƙasar Misra, amma sai da shi ma wasiya. Ya yi wasiyan da shi yana son a ɗauke shi a kai shi ina, a kai shi garin Maƙadas, a birne shi inda kakan shi, inda baban shi yake, da inda amin baban shi yake, da kuma inda Annabi Ibrahim kakan shi kenan yake. To a kai shi ne shi ma a birne shi. Kaga sai da dai shi ma yi wasiya. Kaga baban shi ya yi wasiya da haka, shi ma ɗin ya ce shi ma a mishi haka, dukansu kaga an haɗa su a guri ɗaya. Nan kuma ƙasar Maƙadas, a garin Maƙadas an ka binne shi, shi ma ɗin fahamalahu Yusuf wadufina indahu, wadufina indahu. Cewa Annabi Yusuf dama mun san a lokacin ya zama na shine sarkin garin Misira kenan ko a wannan lokacin. To sai umarni da ɗauke baban shi a kai shi ƙasar Maƙadas, a birne shi inda baban shi yake da kuma inda kakan shi yake. Kuma aka yi haka, aka birne shi a gurin. Kala Imam Qurtubi, Sheikh Malam Imam Qurtubi ya ce, wa kana baina wafati Ibrahim wa baina maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama hawa an alfai sana wa 600 sana. Cewa Malam Imam Qurtubi ya ce kwatankwacin shekarun da ke tsakanin bayan wafatin Annabi Ibrahim a gango har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai shekara 2600. Akwai wa'annan shekaru bayan wafatin Annabi Ibrahim har zuwa ga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce amma wal yahudu yanqusuna min zalika nahau min 400 sana. Yahuda kuma suna toye yawan shekarun, suna cewa a ba ka wani ai daga wafatan Annabi Ibrahim har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kace ai shekara 104 ne, shekara 400 ne. Har a ce shekara 400, ko su suka ce ai shekara 400 ne, haka sun takaita shi. Saboda haka Annabi Yaƙub ya ce ma 'ya'yan shi, to ku sani fala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda haka a nan fala tamutunna illa wa antum muslimun, ka gane amfanin neman ilimi kenan. Kawai ka kai ka iya larabcin nan fa, ka ce ai an ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku bari ku mutu har sai kun musulunta. In mutuwan ta za ku hana ta ne, ku ce ta tsaya sai kun musulunta sannan sai ta zo. Kawai aka fassara aka ba. Abin da ake nufi dai shine ai ilzamul islam wa dumu alaihi wala tufarriqu hatta tamutu. Cewa ai yana nufin cewa ku lizumta musulunci, kar ku kale shi, ku riƙe shi hannu bibbiyu da ƙarfi, kar ku kale addinin musulunci, kar ku rabu da shi har ku mutu kuna kan addinin musulunci. Musayan dai musu kenan. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa am kuntum shuhada. Saboda haka insha Allahu ana za mu sabunci mu tsaya, idan mun zo gobe sai mu ji sabon zul na wannan aya. Da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malamanmu da alkhairi, Allah ya kawo mu shi da ya kusa wata tsawon kwana da lafiya. Allah in kakana shi kalu mai yasin da ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zo da kasan mu lafiya jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu roƙe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kaidi, sharri, makirci, hau, kunya da nashi ba, kunya da nashi na ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum da aljan, Zahiri da baɗini da Allah ya tsare mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa du'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-ma ughliqa al-khatim al-ma سبق ناصر لك بلك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.